Idan kana fama da matsala ta ƙarancin maniyyi ko saurin kawowa ko rashin kuzari ko ɗaukewan sha'awa, wannan fa'idar ka yi ƙoƙari ka jarabta ta, insha Allahu za ka yi mamaki ƙwarai da gaske cikin ƙanƙanin lokaci. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Matsala ta ƙarancin ruwan maniyyi waɗanda maza da dama wasu suna fama da shi, ko tsinkewar maniyyi, ko matsala ta saurin kawowa, ko matsala ta ƙarancin sha'awa. Insha Allah wannan fa'ida akan haka take aiki. Idan kana fama da ɗaya daga cikin matsalolin, ka yi ƙoƙari ka nemi waɗannan abubuwa ka haɗa ka yi amfani da su, za ka samu waraka biiznillahi ta'ala. Abubuwa guda biyu ne kamar yadda kuke gani. Abu na farko shine kuɓewa wacce ake miya da ita dai, sannan madara ta ruwa. Yanda za a haɗa shi ne, za a samo kuɓewa, za a samo manya haka guda biyu, sai a cire hancin a wanke sosai, sai a yanka ƙanana-ƙanana. Sannan a kawo ruwa kwatankwacin kofi 2 na ruwa, za a haɗa da wannan kuɓewa, za a tafasa sosai. Kofi 2 za a sa na ruwa, za a tafasa sai ya ƙone ya dawo kofi 1. Za a sauke, a tace, a zuba a flask, a ajiye sai dare ya yi awa 1 kafin a je ga iyali. Sai a tsiyayi wannan ruwa kofin gaba ɗaya da ya rage, a zuba shi a kofi, sannan a kawo madara ta ruwa rabin gwangwani, sai a zuba a ciki, a kaɗa, a shanye awa 1 kafin a kusanci iyali. Biiznillahi ta'ala, in kana wannan tsawon sati 1 kacal, za ka samu sauyi ƙwarai ɓangaren yadda maniyyinka zai riƙa fita, da ɓangaren jimawa kana saduwa da iyali, da ɓangaren sha'awa da za ka ƙara samu. Kuma wannan fa'ida ita ma tana daga cikin hanyoyin da aka gwada kuma aka samu biyan buƙata. Saboda haka yan uwa, a yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'ida, za a dace insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan ga waɗanda suke buƙatar magungunan mu haɗaɗɗe, kamar ɓangaren shi tsinkewar maniyyi ko rashin ruwan maniyyi ko ƙarancinsa, akwai magani da muka tanada ga masu fama da wannan larura. Saboda haka za a iya tuntuɓar mu ta nambar mu ta WhatsApp ko kuma a kira mu direct akan wannan layi dai. Allah ya sa mu dace. Sannan kar ku manta, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Wannan shi zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka ajiye sabon shirinmu. Waɗanda suke da tambaya ko ƙarin bayani za su iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Sannan waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.